الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الأخطاء بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu tashi a gabatarwa na babban malami, shekhin malami, Professor Safwat Shawadifi. Safwat Shawadifi rahimahullah, don Allah ya masa rasuwa shi wannan. Ra'is tahrir mujallat tauhid sabiqan. Shi ma in ba manta ba, dan jawabin wancan professor na baya dan tabo maganin shi. Kuma shine shugabar watan fitar da wata majalla wacce take magana akan tauhidi. Don shi shine shugaban wannan majalla din. Shi kuma ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, wassalatu wassalamu ala abdihi wa mustafahu. Tsira da amincin Allah su tabbata a bisa bawansa kuma zaɓaɓɓensa, Muhammadin Rasulullah, shine annabi Muhammad wanda yake jakada ne na Allah, wa alihi, sannan tsira da amincin nan su tabbata ga mutanen gidansa, wa sahabihi, da sahabbansa, wa man walahu, da dukkan wanda ya bi tafarkinsa har zuwa ranar sakamako kenan. Kaga shi yasa ya amfani da sabizarci, ma'ana duk wanda ya bi tafarkin shi har lokacin da duniya za ta ƙare. Ya ce wa ba'at, to bayan wannan godiya ga Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa inna ilm al-fiqh kama yaqulu Ibn Najim rahimahullah, ya ce kaga ilimin fiqh kamar yadda Ibn Najim shi ma Allah ya masa rahama dan ya rasu, ya ce min ashrafil ulumi qadar, wato shi ilimin fiqh na daga cikin ilmoma mafiya ɗaukaka, mafiya daraja, wa azamiha ajran, kuma neman ilimin fiqh ya daga cikin ayyuka mafiya samun girma, mafiya samun lada mai yawa a wurin Allah. Wa atammiha aidan, sannan kuma shi ilimin fiqh to ayo ai da shi ne dukkan wani wanda zai koma zai dawo ya fahimci addininsa, to ai shine mafi girman hanyar da zaka dawo ka gane addininka. Wa ammiha fa'ida, sannan ilimin fikihu shine ilimi wanda ya game fa'idarsa, ta game komai, ta haɗe komai. Wa alaha martabatan, sannan ilimin fikihu shine martabansa ya kai ƙoli. Wa asnaha manqabatan, sannan kuma shi ilimin fikihu shi ke haskaka hanya mai duhu. Yamla'ul uyuna nuran, wanda da ilimin fikihu ne kan cika idanuwa, kan cika haske ga idanuwa. Wa qulubun surur, kuma kan cika farin ciki a zukata. Wa sudur inshirahan, kuma kan sanya fahimta, ma'ana kenan mutum ya samu yalwa a cikin kirjinsa. Wa yafidu umuran ittisa'an wan fitahan, sannan shine wanda yake samar da yalwa, yake samar da fa'ida mai yalwa mai faɗi. Haza ya ce to wannan kuwa yana faruwa ne la'anna ma bil khas wal am min istiqrar ala sunan nizam. To ai yana tabbata ne akan cewa dukkanin mutane da ɗaiɗaiku to ta sanadiyyar ilimin fikihu kan sa su samu tabbata akan hanya mafi tsari.
Su samu tabbatuwa akan hanya tsararra. Ka kenan ba za a samu mai bauɗewa ba kenan. Sai su zama sun samu tafiyar da al'amarinsu, tafiyar da rayuwarsu na addininsu akan hanya bai ɗaya. Sannan wal istimrari ala watiratul ijtima'i wal iltima, sannan shine kan sanya su ci gaba da kasancewa akan hanya guda da manufa guda. Innama huwa bi ma'rifatul halal min al haram. Ai kaga wannan na tabbata ne idan al'umma sun gane ga abin da Allah ya haramta musu, ga abin da Allah ya halasta musu. Domin ai kaga in Allah ya ci abu kaza haramun ne, yo ai dukkan wanda yake so ya bi Allah ya kuma shi ba zai zo ce kuma ci halas ne ba. Da ni da kai da su da waɗanda ke zaune a wannan ƙasa da waɗanda suke zaune a kowace irin nahiya, in dai aka ce Allah ya haramta abu kaza, ai dole a tafi bai ɗaya. Ba za a samu wasu ɓangare su ce a wasu nahiya su ce a'a su halas ne a wurinsu ba, wasu nahiya su ce a'a haramun ne a wurinsu. Haramun yana na a haramun ɗin shi. An gane da kyau ko? Kuma in Allah ya ce abu kaza halas ne, to kuma ba wanda isa ya ce haramun ne ai. Kenan kaga dole kenan ku tafi a bai ɗaya. Sannan wa tamyizi bainal ja'iz wal fasid, da ilimin fiqhu ne ake fayyace a tantance tsakanin abin da yake halas da abin da yake barna. Abin da yake halas ja'izi ne mutum ya aikata shi, da kuma abin da yake a'a idan mutum ya yi shi ya aikata barna ga shari'ar musulunci fi wujuhil ahkam, ta fuskoki na hukunce hukunce. Yace buhurun zakhiratun, ya ce shi fa ilimin fiqhu watan tekuna ne waɗanda suka cika suka tumbatsa. Wa riyaduhu nadira, sannan ainihin watan dausayinsa yana nan cike ke kore shatab. Wa nujumuhu zahira, sannan taurarinsa suna nan sun bayyana sun haskaka duniya. Wa usuluhu thabitatun, sannan tuwasunsa yana nan ya kafa akan ƙasa. Wa furu'uhu nabitatun, sannan kuma reshen shi ya watsu. La yafna bi kasrat al-infaq kanzuhu, yawan ɗiba da za a yi a cikin taskansa, a ɗiba a bayar, a ɗiba a bayar, bai karewa. A gara ma wannan ilimi shine ke da shi ke da wannan kuɗi, komin yawansu in ka tara, in dai kana ɗiba kana bayarwa ba sa shigowa ciki, ai za su ƙare. Shi ko ilimi bai ƙarewa, shi ne wanda kake bayar da shi kuma kai kana samun ƙaruwa a kan shi. Maimakon a ce kai kana bayarwa kana samun raguwa, to ba ilimi ba kenan. Ilimi shi da zaran kana bayar da shi kai kana samun kuma ƙaruwa ne a kan shi. Wala yabla ala kulli zamani izzuhu, sannan kuma ɗaukakan ilimi duk yadda zamani ya kai da tsawo, ba a cewa ga lokacin da za a ce ilimi ya yi ƙasa, darajar shi ta yi ƙasa, a kullum ƙara martaba yake. Haka nan masu shi kullum ƙara martaba suke yi. An gane da kyau? Ahluhu qiwamuddin wa qiwamuhu, sannan waɗanda suka fahimci ilimin fiqhu, malaman fiqhu, ayo ai su ne ke tsayuwa akan addini daidai, sannan kuma suke umarta mutane su tsayu akan addini daidai. Wa bihim itilafuhu wa intizamuhu, domin da malaman fiqhu ne mutane ke samu su haɗu, suke haɗuwa, tunaninsu ya taruri guda. Wa ilaihim al-mafza'u fi dunya, ya ce zuwa ga malaman fiqhu ne ake samun mafaka na abin da ya shafi al'amarin addini a nan duniya. Wa umurul akhirah, kuma a wurinsu ne ake samun abin da in ka aikata shi zaka ci gajiyar shi a lahira. Wal marji'u fi tadrisi wal fatawa, kuma ai ilimin fiqhu shine duk sanda kake so ka fahimci wani abu a cikin addini, wurin shi da kake koma. Sannan in kana so ka ba da fatawa, to ai ga ilimin fiqhu zaka koma ka ba da fatawa akan shi. An gane da kyau? Wa hadha al fannu la yudraku bitamanni, to kuma shi wannan fanni na ilimin fiqhu, to ai ba a samun shi da guri.
A sai ka tashi ka yi. Ina gurin ina malam wani, ina gurin ayo, ina ba sa mishi da guri. Wala yanalu bi saufa wala Allah walau anni. Sannan kuma shi ilimin nan na fikihu ba a samun shi da cewa zan yi, eh, zan ji ya sai ka je ka yi. Amma in za ka shekara zan yi, zan yi, zan yi, baka yi ba, zai zo maka? Ko kuma ina sa ran ayo ilimin fikihu ba ka samu, sai ka tashi ka je ka nema. Ko kuma in damani ne a cewa ne damani ne malam wani wanda ya fahimci abu kaza, ayo ina sai ka yi shi. Wala yanaluhu illa man kashafa an sa'idil jidd wa shammara. Ba kuma a samun shi sai ga mutumin da ya zage hannun riga, ya ja hannun rigansa ya yi ɗammara. Wa atazala ahlahu wa shadda mi'iza, ya nisanci iyalinsa sannan kuma ya ja kafan wando. Na fata an fahimta. Kafan wando. Eh, a to in fa kullun kana a yawwa, in fa kullun zaka zama kana, to ai ba za ka yi karatun ba. Sai ka jajirce kawai a taƙaice. An gane ko? Sannan wa khadal bihar, sai fa ya kuɗa cikin teku. In kana so ka samo gwalagwalin da ke cikin ƙarƙashin teku, sai ka kuɗa cikin shi. Eh, to haka nan ilimi ma shi ma kana so sai fa ka kuɗa duk inda kake tunanin za a same shi. Sannan wa khalaqa al-ijaj, kuma sai fa kayi kura. Kar ka tsammani wai kawai haka nan kawai cikin sauƙi zaka same shi. A sai kai butu-butu. Ina ba ta fahimta. Ma'ana dai adan dai kinaya ce dai kawai sai ka sha wahala. Yawwa, yawwa, sai ka ɗanɗana kuɗanka. Ba wai haka kawai abin da a cikin tubus ka same shi ba zai yiwu ba. Ya da abu fi takrar wal mutala'a bukratan wa asila. Ya zama ɗabi'ar ka ne idan kana neman shi, ya zama kana bitansa, kana maimaita shi, kana duba littafan safe da maraice. Yunasibu nafsahu litta'lif, sannan kuma ya zama ka kafu don ƙoƙarin wallafar abin da ka fahimta. Ka kamar shi yake ya kaga ai yana ƙoƙari ne ya yabe shi ta yadda gashi ya samu ilimin, kuma alhamdulillah gashi ya kafu yana ƙoƙarin wallafa abin da ya samu. Wa tahrir, da fitar da abin da hukunce-hukunce da ka san kasa ka fahimta, bayatan wa maqilan, dare da rana. Ya zama ko lokaci duk abin da ka fahimta to yi maza in kana so kai ta'alifin shi ka rubuta shi, babu dare babu rana. Shine bayatan wa na'am, bayatan ka ga dare, maqilan kuma rana. Domin ai yana magana akan kamar ba da rana ne ake baicin kailula ba, to kaga maqilan kenan, bayatan wa maqilan. Ya zama laysa lahu himmatun illa muqdalatun yahulluha. Yace ya zama kai baka da wata himma, mutum ya zama bai da wani himma sai mas'ala wacce take mai sarƙaƙiya da kake ƙoƙarin sai ka warware ta. In dai kana buƙatar ka warware mas'ala mai sarƙaƙiya, ai gaga dole sai ka zage datse sosai, kuma sai ka ta bincike bincike, ka diba wancan littafi, ka diba wancan littafi, kuma ai ta haka ne zaka tara ilimin. Aw mustas'abatun azzat alal qasirina illa wa yartaqi ilaiha wa yahilluha. Ko kuma wata mas'ala mai wahala wacce ta gagari kundila, mutane sun gagara warware wannan, kai kuma ya zama ka hau sai kai ƙoƙarin sai ka warware ta. Ala zalika, ala anna zalika laysa min kasbil abdi. Amma kuma ka sani wannan kuma fa kar ka tsammanin jiya da ka kai da ƙoƙari kuma ba aikin ka ba ne, kai ne zaka ba da himma, amma ka sani ba aikin ka ba ne. Wa inna ma huwa min fadlillahi, Allah ne yake ma mutum baiwa, don ko shi kanshi jajircewa sai Allah ya baka, sai Allah ya maka baiwa. Sannan za ka samu ka jajirce din, kuma wannan yu'tihi man yasha'u, Allah yana bayar da wannan falala ne kuma ga wanda ya so. Shi za ga gashi ku zauna a aji da mutane birjik, amma za ga kalla ne waɗanda za su kai gaci, wasu duk sun watsar, sun an watsar da su. Kaga Allah bai musu baiwan za su ci ta wannan Ta wannan gefe ba. Faqad kana salaf salih radiyallahu anhum, sahabban manzon Allah sallama sun kasance, Allah ya kara musu yadda, ya tafaqahuna fi dini bil ma'ana al-kamil shamil. Sun kasance suna tafiya neman ilimin addini watan da ma'ana cikakke. Karka da mana a wai suna ma abin gutsuru tsoma ne. Suna fita su jajirce wurin neman ilimin fahimtar addini. Allah dai nabbaha alaihi alquran, wanda alqur'ani yayi matashiya akai, ya fadakar akai, fi qaulihi tabaraka wa ta'ala, cikin maganar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma kana almu'minuna liyunfiru kaffatan. Bai dace da a ce musulmi gaba ɗaya su fita su fantsama gaba kiɗan su fita zuwa wurin yaƙi ko su fita zuwa wurin kasuwanci. A'a, Allah yake cewa falawla nafarun min kulli firqatin minhum ta'ifatan liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharuna. Me zai hana ba za a samu a kowace tawaga ta al'umma ta ɓangaren jinsin mutane, misali in masa saƙa ne, kar a ce a'a duk ku fantsama kawai saƙan ku ka sama gaba, a samu wasu mutane cikin ku wanda za su fita su je su koyo ilimin addini, don in sun dawo su koyar da ku abin da Allah ke so, don ku samu ku kare kanku gabarin abin da Allah bai so don ya ƙona ku. Haka nan in mayaƙa ne, don me ba za a samu wasu ƙungiya ta wasu tawaga su ma a ce an ware su ma sun fita je sun je nemo ilimin. In 'yan kasuwa ne, haka nan shi ma a samu ciki. Amma a ce wa duk a ɗunguma ya zama abu guda kawai ake yi, a bar ɓangaren janibin ilimin addini, a ta wannan ba daidai ne ba. Domin ai da fahimtar addini ne zai sa ka guje ma abin da Allah tabaraka ta'ala zai kona ka. In baka san abin da Allah ya halasta maka, baka san abin da Allah ya haramta maka ba, ai kaga zaka kutsa cikin abin da Allah ya haramta maka. To a taƙaice dai abin da yake so nuna, abin da Allah yake bayani akai, dole ne cikin kowace al'umma ya zama a samu waɗanda za su je su koyi ilimin addini su zo su koyar da mutanensu. An gane da kyau? Suratul Tauba. Falam yakun fiqh al-qawl yaqif inda ma'rifat al-ahkam ash-shar'iyya al-muta'alliqah bil ibadati wal mu'amala. Yace sannan kuma wata neman ilimin fiqh ga mutane ba wai ya tsaya ne kawai akan fahimtar hukunce-hukuncin shari'a wanda yake ta'allake ga abin da ya shafi ibada ko mu'amala ba. Ay abin ya fi ƙarfin haka. Wa inna ma yamtaddu li yashmala kullu ulum ash-shar'iyyah qatiba. Abin ya zama ya zarce ya ƙunshi dukkan abin da shari'a ta musulunci ta yi umarni akan shi. Misali, fakanu yatafaqahuna fi tauhidi. Idan mutane a samu mutane wanda za su yi zurfi su fahimci ilimin tauhidi. Wasira, a samu mutane wanda za su fahimci ilimin sira, tarihi kenan. Kada ya zama kawai a dinga kawo maka tarihi na molanka kuma ka kai aiki akan shi. A samu wanda za su fahimci ilimin tarihi na ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da halayensa da abin da ya kama da wannan cikakken fahimta don su ɗora mutane akan gaskiya. To wa raqa'iq, da abin da ya shafi watan kyawawan halaye. Kamar ya tafaqahuna fi tafsir, kamar yadda kuma tilas ne kuma a samu su fahimci fassarar alqur'ani yadda ya kamata ta hanyar koyarwar magabata. Wa gairihi wal hadith, sannan su fahimci fassarar hadisi yadda ya kamata ta hanyar koyarwar magabata. Wa gairihi ma, da ma dai wasunsu. An gane ko? Sai ce mene? Fahum kama qala Allahu azza wa jalla, kenan kaga za su kasance kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce su cewa ya tafaqahuna fi dini, su fita su je su nemi fahimtar addini. Mutane kenan su fahimta, su je su fahimci addini. Kuma kaga ai ba zai yi kuma a ce duka mutane ne kuma za su je su. A dole za a samu masassaka, za a samu yan kasuwa, za a samu, amma dai cikin su kowanne a samu ɗaiɗaiku don kar a shantake wuri guda. Sannan ya ce fakanat sabaratu hadha al-fiqh, to kuma amfanin wannan fahimta in ka je ka koyo ilimin fiqhu, menene amfanin sa? Shine inzaru qaumihim idza raja'u ilayhim, shine su ja kunnin mutanen su, su gargade su yayin da suka je suka koyo ilimin addini, suka fahimci abin da Allah yake so da wanda baya so, Su zo su gargaɗi mutanensu don kar su faɗa cikin wushin Allah. La'allahum yadharuna, don su kauce ma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai azabtar da su akan shi. An gane da kyau? Yace to hadal kitab alladhi bayna yaday al-qurra, ya ce to wannan littafi wanda ke gaban, wanda ke hannun makaranta, kada waffaqa Allahu mu'allifahu, hakika Allah yayi ma marubucinsa muwafaqa, ya datar da marubucinsa, wa ajra ala yadayhi alkhair alkathir, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gudanar da alkhairi mai yawa ta ƙarƙashin hannunsa inda ya samu ya rubuta wannan littafi. Wannan fa'il jazil, sannan Allah ya gudanar da amfani mai yawa ta yadda ya rubuta wannan littafi. Wa zalika min khilal manhajin wadih, kuma alhamdulillah da ya tashi rubuta wannan littafi ya bi hanya wacce take karara, ya tamayyazu bis suhula, wanda kuma ya ƙunshi hanya ce mai sauƙi, wa shumul, kuma sannan ba wai hanya mai sauƙi kadai ba, a duk abin da kuma ake buƙata littafin ya tattara. Mal ifsah, tare da cikakken fasaha, wal idah, sannan kuma da fito da bayani karara. Wa yaqumu ala istikhraj al ahkam min nusus al kitabi was sunnati sahiha bi tariqin sahala. Sannan alhamdulillah marubucin wannan littafi ya tsayi sosai wurin fitar da hukunce-hukunce ta hanyar nassoshi da ya samu daga Alkur'ani da sunna, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi kenan waɗanda suke ingantattu. Kuma sannan ya bi ya cirato waɗannan ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu ta hanya mai sauƙi, tu'inu alqari'a ala sur'ati fahmi, wanda zai taimaka ma wanda duk zai karanta wannan littafi ya saurin fahimta, ya saurin ganewa. An gane ko? Wafrat tahsil, sannan ya samu cikakkiyar amfani, ka gane kuma ka amfana. Domin ka gane ko baka samu amfani ba, ai bai da fa'ida kenan. Wa huwa yuqaddimu an-nusus ala al-aqwal. Sannan kuma alhamdulillah shi professor kenan yake inda yake cewa abin da na ji daɗi ga mawallafin wannan littafin, to yakan gabatar da nassi ne akan zattukan malamai. Da duk abin da aka ce ga nassi akan shi, ai bai waiwaya kuma kan maganin wani. Ina fata an fahimta. Ai ga Allah ya ce kuma shi zaka yi magana, kuma manzo Allah sallama ya ce ko to shi zaka yi magana wani kuma. So da kai abin da yake gabatarwa shine nassi tukunna. An gane ko? Wa yaj'alu an-nassa ash-shar'i imaman lahu fi kulli mas'alatin min masail al-fiqh. Sannan yakan sanya nassi wacce ta zo daga shari'a, wacce ta zo daga cikin Alkur'ani ko hadisi, ya zama shine ke gaban shi cikin warware dukkan wata mas'ala da ta shafi mas'alolin fiqh. To nassi yakan kawo ayan Alkur'ani ko ya kawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa huwa bi hadha yuqarib aw yutabiqu madhhab Imam ahli sunna. Yace to da wannan littafi nake jinjina ma wannan bawan Allah, na ga cewa wannan aiki nashi yayi daidai da, ya bi hanya daidai da mazhabar Imam ahli sunna, jagoran mabiya sunna shine Ahmad bin Hanbal rahimahullahu. Kaga da yake shi, tunda shi mutumin kaga ai akasarin mutanen Saudi da abin da kaga su Hanabila ne, ai mazhabar Imamu Ahmad bin Hanbali suke bi. Yace faqad kana fi fiqhihi yaduru ma'an nassi aina ma dara. Domin shi Imam Ahmad bin Hanbali shi ma duk wallafe-wallafensa yakan kasance a cikin duk wani littafi da zai rubuta na fiqhi, to yana gudanar da wannan rubutu ne nashi ta hanyar bin nassi. Duk inda nassi ya karkata, to shi ma nan zai karkata ya rubuta littafin shi. Ina fata an fahimta. Yace wa min al-mufid li talib al-ilmi, yana daga abu mai amfani ga mai neman ilimi, an yabda bi qira'ati hadha al-kitab, ya fara karanta wannan littafi. Inda so kake ka samu ilimi, to ka fara karanta wannan littafi qabla an yakhuda fil mutawwilat, tun kafin a ce zaka shiga cikin waɗansu manya-manyan tafka tafkan littafai. Fara da wannan tukunna ƙaramin. In yaso in ma zaka shiga cikin waɗancan, wannan sai baka hasken da zaka iya gane waɗancan. An gane da kyau? Hatta la tatafarraqa bihi subul, Dan kare ya zama kai baka ga tsuntsu baka ga tarko, ya zama kai baka fahimci kasan ba, can sama kuma ka kasa fahimta. Ina ba ta fahimta. Kina kaga sai ya raba ka ga barin bin hanya wacce take miƙaƙiya. Wata zillil qadam, kina kaga zai sa kafan ka ya zame. Maimakon ka kafu akan gaskiya, yau sai ka zame kuma ka bi wata hanya wacce take ba ita ce ba. Yace wa inni sa'ilu kullu qari ila hadha alkitab, ya ce to ina neman alfarma, ina roƙon dukkan wanda zai karanta wannan littafi an yad'u li mu'allifihi bit tawfiq was sadat, ya yi ma mawallafin wannan littafi, ya masa addu'an neman dacewa daga mutakatar a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda kullum mana ana ala nashrihi, sannan yayi addu'a ga dukkan wanda ya taimaka a wurin yaɗa wannan littafi, aw sahama fi tab'ihi bil khair wal baraka, ko kuma ya ba da gudunmuwa wurin buga wannan littafi, to ya musu addu'a da neman samun alkhairi da albarkan Allah. Yace wa akhir da'awana, ya ce to ƙarshen abin da za mu yi magana, ƙarshen maganar mu dai a nan shine an alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, ubangijin halittu gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin, tsira da amincin Allah da albarkan Allah su tabbata a bisa shugaban mu annabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, da mutanen gidansa da sahabbansa. Kaga Safwatu Shawadifi, ra'is tahrir mujalla, mujallat at-tauhid, Ansar Sunna al-Muhammadiyya. To sai muqaddimat at-tab'at ath-thaniya, muqaddama ta bugu na biyu. Shi wannan maganan kuma wannan maganan shi wannan mai littafin ne. Wancan ai kaga muqaddamar da yayi na bugu na ɗaya ne ai. Wannan kuma bugu da yayi na biyu. Sai ce inna alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, nahmaduhu, muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, wa nasta'inuhu, muna neman taimakon sa, wa nastaghfiruhu, sannan muna neman gafararsa akan duka wasu tuba-tubai da muka yi, wa na'udhu billahi min shururi anfusina, sannan muna neman tsarin Allah, Allah ya tsare mu daga sharrin kawunan mu, domin kowace rai yau tana da sharri, sai wanda Allah ya tsare ta. Wa min sayyi'ati a'malina, sannan Allah muna neman tsarin Allah daga ainihin muyagun ayyukanmu. Man yahdihi Allah, duk wanda Allah tabaraka ta'ala ya shirye da shi akan tafarki na gari, a fala mudilla lahu, wannan ba za ka taba samun wanda zai ɓadda shi ba. In Allah ya shirye da kai akan tafarki, wallahi ba duk inda za a buga a rayuwa, wallahi ba wanda ya ya raba ka da imani. Sai dai in Allah kuma ya tabar da mutum, in Allah kuma ya tabar da mutum shikenan. An gane? Kaga ai shi yasa kaga hidayar take iri biyu. Kaga ai akwai hidaya tawfiqiyya wanda ita ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai hidaya irshadiyya wacce ita ce ayyukan manzanni. Su dama aikin su shirye da ku, su nuna muku ga hanya, amma kuma ka bi hanyar sai fa ka samu wafakan Allah, sai ka samu dacewa daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. In baka samu dacewa daga wurin Allah ba, sai a gaya maka ka sha kulatin bangaro, kai kunnin kashi, ba za ka bi ba. An gane da kyau? Daga kaga ayo Annabi sallallahu alaihi wasallam wani irin godo ne bai yi ba da amminsa Abu Talib, kaga yayi da shi musulunci, ya kuma san abin nan da manzo Allah ya zo da shi gaskiya ne, amma ina bai samu hidaya tawfiqiyya daga wurin Allah ba. Allah bai datar da shi da ya karɓi abin ba. To haka nan duk wanda Allah bai mishi wannan muwafaka ba, duk abin da za a gaya mishi, wala ko da zuciyar shi ta fahimci abin gaskiya ne, sai Allah ya riƙe abin, tunda dama shine mai haska kama mutum a cikin zuciyar shi fahimta. Allah ka dawo da mu akan shirya. Sanan wa man yudlil, duk wanda Allah tabaraka ta'ala ya batar da shi, fala hadiya lahu, to ba wanda kuma isa ya shirye da shi. Shi yasa Allah ya ce manzon Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Eh, baka shirye da wanda kake so, Allah shi ke shirye da wanda ya so ya shirye da shi. Wa ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa babu wani abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, wahdahu, shi kuma Allah nan shi kadai yake, la sharika lahu, bai da abokin tarayya, ba shi da wani abokin tarayya wurin ai gudanar da aikin shi da gudanar da halittarsa, ba shi, Allah bai da wannan wani wanda ke taya shi a cikin al'amuransa. Ballantana ka ce eh to shi ma in ka bi hanyar shi za ka samu tsira, saboda ka shi kaɗai ne za ka bi, za ka bautata mishi ka samu tsira a wurinsa.
An gane da kyau? Wa ashhadu anna Muhammadan, sannan ina mai gaskatawa, ina mai tabbatar da cewa Annabi Muhammadu abduhu, bawa ne ga Allah. Ina ba dan Allah ba ne, shi kuma ba Allah ba ne, bawa ne. Babu wani daga cikin halitta, babu wani daga cikin halitta face bawa ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wanda ka sani bawa ne na Allah, dan shi abin shi, kayan shi ne, shi halicce shi, bawansa ne ko mallakansa ne. Sannan wa rasuluhu, bawan Allah ne kuma manzansa ne, ma'ana dan saƙon shi ne wanda Allah ya aiko shi dan ya nuna wa mutane ga irin abin da Allah ke so a yi masa. Sallallahu alaihi, tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa ala alihi, sannan yayi ga mutanen gidansa, wa sahabi da sabansa, wa man ihtada bi hadihi, ga duk da ma dukkan wanda ya shirya ya bi tafarkin shi, wastanna bi sunnatihi, yayi riko da sunnansa ila yawmiddini, har lokacin da Allah zai tashi alkiyama, har lokacin ranar sakamako kenan. Amma ba ya ce to bayan wannan godiya ga Allah tabaraka ta'ala da salati ga manzon Allah, fa inna Allah ta'ala ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil huda. Lalle hakika Allah tabaraka ta'ala ya aiko Annabi Muhammadu da shari'a wa dinil haqq, sannan ya aiko da shi, ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi da addini na gaskiya. Ashe kenan dukkan wani wanda zai wani addini ba addinin manzon Allah ba, to ba akan gaskiya yake ba, yana kan shiririta ne kawai, Allah ko ba zai karɓa mishi ba. Shi yasa Allah yake cewa wa man yaftaji ghayra islam dinan, sai ya ce falan yuqbala minhu. In gane da kyau? Sai ya ce me li yukhrijan nas min adh-dhulumati. Allah ya aiko manzon Allah da shari'a da addini na gaskiya don ya fitar da mutane daga duhun kafirci, daga duhun shirka, daga duhun al'adu, ilan nuri, zuwa ga haske na imani, zuwa ga haske na musulunci, zuwa ga haske na addinin gaskiya. Wa anzala alaihi alkitabu wal hikma. Sannan Allah bai bar shi haka nan ba da ya aiko shi, sai da ya saukar masa da littafin shi ne alqur'ani, wal hikma, sannan aka saukar mishi da hadisai, aka saukar masa da hadisai. Wa hiya sunna, kaga su ne shine hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga alkitabu a nan shine alqur'ani, alhikma su ne hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin dukkan wani magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi, ya Allah shi ke bashi ikon yin magana. Kuma duk maganar da zai yi, Annabi bai faɗi magana wacce take ba daidai ba. Shi yasa Allah yake cewa la yantiqu anil hawa, sai ce in huwa illa wahyu. Duk abin da kaji ya furta, wallahi daga Allah ne. To ai saboda shi jakada ne, duk abin da zai magana a kan shi, yau ai shari'a ce, shari'a ce, ko dai a ce yi ne ko a ce ka bari. Ya fata an fahimta. Sannan wa amaruhu bittiba'i ma unzila alaihi, sannan Allah tabaraka ta'ala ya umurce shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka sauka mishi da alqur'ani, to yayi biyayya ga abin da Allah ne ya saukar mishi, kare ya saba, ya bi alqur'anin nan sau da kafa. Kuma alhamdulillah manzon Allah ya bi. Shi yasa Nana Aisha take cewa kana khuluquhu alqur'an, ɗabi'an manzon Allah kaf na alqur'ani ne. Duk abin da alqur'ani ya ce yayi, shi yake aikatawa, shi ya aikata. Duk abin da alqur'ani ya hana shi, shi ya hannu a kansa. Wal iradu an ghairihi, sannan ya bijire ma dukkan wani abu wanda ba littafin Allah ba, ya watsi da dukkan wani abu wanda ba littafin Allah ba. Faqala, Allah ya ce cikin suratul abin An'am, ittabi ma uhiya ilayka min rabbika, e kabi abin da aka yi maka wahayin shi daga wurin Ubangijinka tabaraka wa ta'ala. La ilaha illa huwa, ba fa wani abin bauta bisa ga cancanta sai shi, wannan rabu kaɗin kenan. Wa arid anil mushrikina, sannan ka kauda kai, kai watsi ga tafarkin hanyar mushrikai. Don wata hanya ta kafiri bijire mata, sa kafa ka shure. Duk wani abu ba wanda ya zo ba daga alkur'ani ba, yi watsi da shi. Suratul An'am. Sannan wa amara Atba'ahu aidan, sannan Allah tabaraka ta'ala ya umarci mabiya manzon Allah sallallahu kuma bima amarahu bihi, da Umar da irin abin da ya ma manzansa umarni da shi. Ai kaga an ce ka yabi abin da ya bi abin da aka yi masa wahayinsa daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, kare bi wani abu wanda ba shi ba. To mu ma ba a ƙyale mu, mu ma an ba mu wannan umarnin. Sai Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum, ku bi sau da kafa, ku bi abin da aka saukar muku da shi min rabbikum, daga wurin Ubangiji ku, shine Alqur'ani. Wala tattabi'u min dunihi awliya, akul kar ku yadda ku bi abin da ba Alqur'ani ba ya zama shine tafarkin da za ku riƙe shi abin so. Allah ya ci kar ku wannan. Dukkan wani wanda zai dora ka akan wani hanya wanda ba ta Alqur'ani ba, to wai dan san ka da shi kar ka bi shi. Ko ya zama kafi kaunan wannan abin bisa ga abin da shiryan Allah, wannan kar ka yadda da wannan. An gane da kyau? Suratul Araf. Wa nahahum an mukhalafati tanzil. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana bayinsa, al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga sabawa abin da Allah ya saukar. Allah ya hana su kada su saba ma abin nan da Allah tabaraka ta'ala ya saukar na Alqur'ani. Faqala, sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku wanda kuka imani kuka ba da gaskiya, to kar ku sha gaban Allah tabaraka ta'ala da manzansa. Allah bai ce ba ko ku ce, bai umarnin ku aikata ba ku aikata, ka kun saba maka kenan abin da littafin kun saukar. Manzan Allah bai ce ayi ba, ku yi, ku yi gaban kanku ku yi. In kuka aika kenan kun sha gaban shi kenan. Ya ai kuma biya ne, bi ya kamata ku yi, bi ya zama wajibi ku yi. Shi yasa Sayyidina Abubakar yake cewa nahnu muttabi'una lal mubtadi'una, mu masu biyayya ne ba masu kagawa ba. Shi kenan duk wanda yake so ya gama lafiya tsakanin shi da ubangijin shi, to ya bi ne kare ya kaga, ya bi kare ya kaga. Inda kagawa wani abu ne wanda Allah ya yarda da shi, to ai da babu buƙatar ma aiko manzanni. Kawa sai a ce ya je ya sari abin da ya ga dama kawai ya aikata. Amma ai so ake ku zama abu guda bayan Allah, masu bin hanya ta farki guda ba tare kun samu saɓani ba. Shi yasa sai Allah ya aiko da manzanni kuma aka kawo muku Alqur'ani. To dan me za ku sake shi ku zama kuna yin abin da kuke so? Faqala Ibn Abbas la taqulu khilaf alkitab was sunnah. Kaga maganar da Abdullahi dan Abbas ne da ya fassara wannan la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kar ku faɗi wata magana wacce ta saba ma Alqur'ani ko ta saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan kaga da magana ko aiki, to kar ku yi. Ibn Kathir, shafi abin nan sifili na abin nan sifili na biyar kenan ko? Haka. To ya ce to wa qad ja'ala Allahu an-nasa qismaini. Allah tun da ya duniya ya kasa mutane gida biyu. Alimina, kaso na farko akwai malamai. Wa amina, kashi na biyu akwai jahilai. Wa amara al-akhirina an yas'alu al-awwalina. Sai Allah ya umarci su na ƙarshe ke na jahilan, duk in sun tashi za su gudanar da wani aiki na ibada nasu, to su tambayi malamai. Haka Allah ya wannan umarni. Kenan Allah bai hukunta kowa ya zama malam ba. To amma in kana son aikin ka ya samu muwafaka, to kuma sai kai tambaya. Kai da zama kai ma kawai duk abin da ka ga dama ka sara kawai ka zo ka baje shi ka aikata shi. Faqala Allah madauke zai ke ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Eh, ku tambayi masana in ku ba ku da sani akan abu. Ku yi tambaya akan abin da duk za ku yi shi in matukan ku ba ku sani ba. Suratul Nahl. Fa iza arada al-amiyu nadilatahu ala al-mufti fa huwa qa'ilun lahu. Duk sanda wanda bai san abu ba, kaga ai ya jahilce shi kenan. Duk sanda ya kawo maka fatawa akan wani abu wanda ya taso mishi wanda bai sani ba, ya ce da kai Akhrijni anil hawa, an hawayaya, tsamar da ni, fitar da ni daga bin son zuciya, son zuciyata. Wa dullani ala ittiba'il haqqi, dora ni akan hanyar da zan bi ta ta gaskiya. Aka ga yana neman gaskiya ne ai. To fala yumkin wal hal hadhihi an yaqula lahu, to bai kamata ga wanda ya zo maka irin wannan tambaya, kai a matsayinka na mai fatawa, ka ce da shi fi mas'alataka qaulani, wannan tambaya da ka zo kai mun akwai zantuka biyu a ciki. Eh, akwai zance biyu a ciki, amma fakhatar li shahawatika ay ayyuhuma shi'ita, eh, zabi duk wanda kake so. Kaga abin da kaga dawa kenan kai sai baka fita da shi cikin tsamba ba kenan. Yace to ba inna ma'ana hadha tahkimul hawa duna shar. Wannan abin da yake nunawa kenan kana son ka dora shi akan bin son zuciya maimakon ka dora shi akan shari'a. Ka dora shi kan son zuciya. A to kai kace mishi zabi duk abin da yake jin ya kwanta mishi a rai. A to ba sai zabi son rai shi ba. Ita ba ita kuma dama ita kuma rai dama ai tafi so ta karkata akan abin da ta fi son shi. Ba shi yasa annabi yake cewa an lulluɓe wuta da abin da rai ke so ne ba. Ita kuma aljanna sai aka lulluɓe ta da abin da rai baya so. Mutum muddin ka dinga keta abin da ranka ke so, kana ta yi kana ta yi, to kwatsam za ka ganka ne kawai gaban wuta. In ko ya zama ka zama kana saba masan zuciyarka, kana ɗora ta akan abin da shari'a ta ce, sun dama ita ba ta son haka. Ita amaratun nabi su illa ma rahima rabbi. Ita kokarinta ta umarce ka ka karkace hanya, ka bi abin da Allah baya so, ka yi mummunan aiki, sai fa wanda Ubangiji ya ji kansa, sai wanda Allah ya tsare shi. To matukan kana saba ma san zuciyarka, to insha Allah sai ka kawai kwatsam ga ka a gaban aljanna. Allah ka sa mu ciki. To da in ka ce mishi zabi abin da kake so, kenan wannan ka nuna mishi ya je ya ci gaba da bin san zuciyar shi kenan. Yace al-muwafaqati lish-Shatibi, wannan magana tana cikin wani littafi na Imam Shatibi mai suna al-Muwafaqat, mujalladi na 4, shafi na 143. Wal amiyu inna mas'alahu li yudallahu ala hukm ash-shar'i. Domin shi ai shi jahili da ya zo maka wannan tambaya, ai yayi maka tambaya ne dan ka dora shi akan tafarki na shari'a, dan ka dora shi akan tafarki ta gaskiya. An gane ko? Fa kana alwajibu alaihi an yadhkura lahu ar-rajiha min alqawlayn bi dalilihi. Abin da ke zama wajibi akan ka, to sai ka dora shi akan maganar da ta firin jaya. Ko da misali magana biyu ne, amma wanne ne ya fi ƙarfin dalili? Kaga ai so dole shi akan shi za a rinjaya. Wanda kuma bai da ƙarfin dalili dole a watsi da shi. To sai ka dora shi akan wannan. Amma ka ce a to shi kenan ai maganan bi tunda dai an samu saɓani akai, je ka zabi wanda kake so. A wannan ba ka kyauta mishi ba. An gane da kyau? La an yaqula lahu fi mas'alatika qawlani, a karkace da shi ai tambayar nan naka wata an samu sabanin malamai, kar kai wannan. Wala qad daqa al-amiyuna zar'a bi qawl al-mufti. Kai hakika jahilai sun shiga cikin damuwa ƙwarai da gaske ta hanyar maganan masu musu fatawa fiha qawlani, a ce wai akwai zantuka biyu a cikin magana. Hatta nakkatu ala zalika, har wannan abu ya zama yayi tasiri cikin zukatansu. Maimakon ya zama sun rinjaye akan abin da yake shine zance mafi rinjaye mafi tabbata, a kawai sai ya zama kuma shikenan wannan abin sai tasiri. Kawai sai mutum ya zama sai wanda ya ga daman shi zai bi. Sai ce to wata auna minni mala amat wal khasa, samun taimakon da na yi, taimakon da Allah ya yi mun, da kuma samun gudunmuwan ɗaiɗaikun mutane da jama'a. Sai ce wa ba'atu hadal kitab, Allah ya taimake ni na samu na rubuta wannan littafi alwajiz mai suna takaitaccen bayani fi fiqh sunnati, wanda zai baka daman ka fahimci hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wal kitab aziz, kuma ya baka daman ka fahimci ma'anonin ayoyin alqur'ani na Allah, na littafin Allah mai girma.
Alaikum salam.
Na ga to malam, to anan da ake anan kun wanda malamai suke ba su sun samu sabanin malamai.
Eh, an samu saɓani. To ai shine shi, ai shi mai wannan littafin shine abin da bai so ai. Shi yasa baya so. Ai shi yasa wannan littafin ai. Saboda kawai a ɗauki wanda ke shine kawai zance na gaskiya wanda aka fi rinjaye akan shi, sai kai watsi da wanda ba irin jaye akan shi ba. An gane da kyau, don ka ɗora mutane akan hanya ɗaya. Amma ka ce ka ɗora su tun da saɓani da to wannan sai ya bi wancan, shi ma wancan sai ya bi wancan. Ba shi kenan kaga abin da ake nema a samu na haɗin kan al'umma, su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, su zama suna bin turba guda, haka ba za a samu ba. Ba za a samu ba. To shi yasa shi ya rubuta wannan littafi. Na'am.
Yanzu kamar malaman mu na nan, da yadda na fahimci wannan, wato sai na ga kamar wato da malaman bid'a mu na nan kamar da su yake.
Dama duk wanda bai kan gaskiya da shi yake yi. Eh, har cikin Ahlus sunna. Ai duk wanda bai abin da ba shi da shi yake yi. Yace to shikenan, wurin rubuta wannan littafi sai ce muktasarin fihi alal qawl rajih. Sai na tsaya kawai akan zancen da yake shine mafi rinjaye. A ne watsi da wanda bai da rinjaye. Alladhi yurajjihu ad-dalil min al-kitabi was sunnah, wanda kuma rinjayen nashi ya tabbata ne daga littafin Alqur'ani da hadisan manzon Allah. Shikenan. To yan ce ga maganar Allah kuma ba shikenan ba, ga hadisan ba kuma shikenan ba. To wani zance ne kuma fi rinjaya yafi waɗannan rinjaya? Babu shi ai. Raji Allah azza wa jalla an yakuna ma zahara li rujanahu huwa rajihu. Kuma ina fatan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya abin da nake ganin shine mafi rinjayen ya zama har auren shine mafi rinjayen. Ina fata an fahimta. Kama kana kadhalika, fama kana kadhalika fa min Allah fadlan. Wanda kuma duk abin da ya kasance na samu muwafakan haka, ya zama abin da nake tunanin shine mafi rinjayen, kuma har auren Allah shine mafi rinjayen, to kaga wannan falala ce daga Allah. Ina godiya kuma akan haka. Wa man lam yakun kadhalika fa astaghfirullah minhu. In kuma ba haka ba ne, ni dai dama na yi bakin ƙoƙari na in tabbatar cewa shi fi rinjayen, sai kuma auren Allah ya zama ba shine mafi rinjayen ba, to ina neman Allah ya gafarta mu. Kaga tawalu kenan na mutanen arziki. Wa as'alullah subhanahu an yamunna alayya fihi birrajihi. Sannan ina roƙon Allah tabaraka ta'ala ya azurta ni dai dukkan maganar da zan ɗauko shi ne a cikin wannan littafi rubuta shi ya zama shine zance mafi rinjaya. Kama manna alayya bihi fi ghairihi, yanayin da ya min muwafaqa, don ai ba wannan littafin kaɗai rubuta ba, yanayin da ya datar da ni na samu na rubuta wasu littafai, alhamdulillah na samu muwafaqa da ainihin wannan abin nan shine zance mafi rinjaye. Wa yus'idni an tazura hadhihi at-tab'at ath-thaniya, kuma ina farin cikin ba wannan bugu na biyu ya zama na fitar da shi muzdanatan bi taqdimi min walidina al-karim as-samahati al-shaykh al-ustad Muhammad ibn Ibrahim Muhammad Ibrahim al-Shaqra, hafizahu Allah. Yake cewa ina gabatar da wannan littafi, ina faranta mare ta yadda ta gabatar da wannan littafi ta bugu na biyu, amma da gudunmuwar babanmu mai daraja Profesa Muhammad Ibrahim Shakra, Allah ya tsare mana shi. Yace wani fa'al muslimina bi ilmihi, Allah ya sanya ilimin shi zama mai amfani ne ga al'ummar musulmi. Yace wa as'alullah subhanahu an yaba li hadhihi at-tab'a al-qabula. Sannan ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan bugu na biyun nan ya zama ya samu karɓuwa a wurin shi. Ma'ana kenan Allah ya karɓi wannan aiki kenan bugu na biyun nan. Wa an yanfa'a biha almuslimuna kuma almuslimina, kuma ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya azurta musulmi su amfani da wannan littafi da shi. Wa an yaddakhira li thawabiha, kuma ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya aje min wannan lada na wannan aiki da na yi zuwa ga yawma la yanfa'u malun wala banun, zuwa ga ranar da dukiya ba za ta amfani ba, haka nan ma 'ya'ya ba za su amfani ba. Wani rana kenan wannan, kaga ranar alkiyama kenan. Illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo ma Allah da zuciya kubutacciya wanda babu shirka, babu kafirci ciki, babu saban Allah ciki.
Suratul Shu'ara. Wannan aya tana cikin suratul Shu'ara. Wa akhir da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ƙarshen maganar mu dai anan shine godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halitta gaba ɗaya. Abdul Azim ibn Badawi al-Khalafi laqiban, kaga laqabin shi ne kenan al-Khalafi, amma shi ainihin sunan shi Dr. Abdul Azim ibn Badawi shikenan. Kuma ya rubuta shi ne, ai mun yi bayanin inda ya rubuta shi a nan gidan shi ne da ya wannan. Ya lokaci ya yi ko? To ai mun kawo.